ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da horewar Allah maɗaukakin sarki, mun dawo wannan makon don mu ci gaba da karatun da muke yi na Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake Sharaɗa Turba. Muna nan a cikin littafi da yake magana akan idda da takaba da istibra'i. Za mu tashi akan hadisi na 15. قال الشيخ رحمه الله ونفعنا الله وإياكم بعلومه. وعن المغيرة بن شعبة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: امرأة المفقود امرأته حتى يأتيها البيان. Na tamba shi ba ne ko hadisi na 14 ne. وعن عمر رضي الله عنه في امرأة المفقود: تربصوا 4 سنين ثم تعتد 4 أشهر وعشرا. أخرجه مالك والشافعي. وعن عمر رضي الله عنه, an karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da a gare shi, imra'atul mafqudi, a cikin hukuncin matar mutumin da matar da aka rasa mijinta, mijinta ya bata ba a san inda yake ba, me hukuncinta? Ya ce tarabbasu arba'a sinina, za ta yi dako, ta yi saurare na shekara 4, sun mata'attaddu arba'ata ashhurin wa ashra, sannan idan shekara 4 suka shige bai zo ba, so saboda haka sai ta yi kuma idda ta wafati, shine ta kaba kenan, wato wata 4 da kwana 10. Akhrajahu Malikun, Imam Malik ya fitar da wannan hadisin, wa Shafi'i, da Shafi'i, Allah ya kara wato rahama a gare su. Wannan hadisin yana magana ne akan hukuncin wato al-mafqud. Me mafqud? Shine mutumin da ya fita ko dai neman abinci, ko ya tafiya balaguro zuwa wani gari kasuwanci, ko ya tafi wani waje don zumunci, ko kuma a'a, wanda ana rashin zaman lafiya a gari aka neme shi aka rasa, ko kuma a'a, wanda ya fita jihadi yaƙi shi ma aka rasa shi, ba a samu gawarsa ba a cikin waɗanda aka kashe, sannan kuma ba a ji labarinsa ba a cikin fursunonin yaƙi da aka kama. To idan labarinsa ya yanke gaba ɗaya, ba a san inda yake ba, to shine ake ce masa mafƙudi, mutumin da aka rasa shi, wato ba a san wato inda yake ba, ba a san labarinsa ba. To wannan irin haka ta faru a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Saboda haka sai aka kai masa ƙadiyar gabansa. Da aka kai masa ƙadiyar gabansa, to shine Sayyidina Umar yayi wannan hukuncin. Akan hukuncin imra'atul mafqudi, shi matar wato wannan wanda aka rasa, me Sayyidina Umar yayi? Yace ta je ta zauna ta yi shekara 4. Shekara 4 ana ta bincike, ana dako a ga cewa ko Allah zai dawo da shi. To idan Allah ya dawo da shi wurin wannan lokacin, wato wa shekara 4 shi kenan. Idan shekara 4 ya shige bai dawo ba, kuma ba a samu labarinsa ba, to shine sai kuma a ce da ita ta je ta yi idda na takaba, wato shekara 4, abin nan wata 4 da kwana 10, arba'ata ashhurin wa ashra. To idan ta yi haka shikenan, sai alƙali hukman ya ce cewa ta rabu da mijinta, kuma ta je ta yi wato abin da kirsuna, ta iya yin aure. Wannan Imamu Malik ya rawaito wannan hadisin da Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara wato rahama a gare su. Wannan hadisin suka ce Wato yana da kissa wacce Abdulrazak ya fitar da ita, Allah ya ƙara rahama a gare shi, da sanadinsa zuwa ga shi wannan wanda aka rasa ɗin. Yake cewa wato ya fita yana kewayawa a cikin gari, ya ɗan shiga wani waje, sai aljanu suka ɗauke shi. Saboda haka ya zauna shekara 4 wato a wajensu. Sannan matarsa ta zo wajen wato Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya umarce ta da ta je ta yi zauna shekara 4 daga lokacin da ta zo wajen Sayyidina Umar ta faɗi shakawarta, ƙararta. So sannan kuma bayan haka sun da awali yahu, sannan sai ya kirawo shi waliyin wannan wanda aka rasa ɗin, fatallaka ha, sai ya sake ta bayan wannan lokacin. Sannan kuma aka ce ta je ta yi idda na shekara na wata 4 da wato kwana 10. Imam al-Baihaqi ya fitar da wato shi ma a hadisi akan wannan kissar kamar haka, da yake cewa annahu qala li Umar, yake cewa shi wannan wanda aka rasa din ya faɗa wa Sayyidina Umar lamma raja'a, lokacin da ya dawo, ya ce ya fita sallar isha'i ne. A wannan lokacin da ya fita da daddare, sai aljanu suka wato ribace shi. Saboda haka sai ya zauna a wajensu wato lokaci mai tsayi, har sai yana nan a tare da su. Sai kuma wasu aljanun waɗanda suke mumine ne suka zo suka yaƙi waɗannan aljanun waɗanda suke kafirai ne. To sai suka yi nasara a kansu. A cikin waɗanda suka kama aljanu, suka kama 'yan uwansa aljanu waɗanda suke ribatattu, sai suka kama abin nan fursunonin yaƙi. A ciki kuma sai suka ga bal'adama a tare da su. Saboda haka sai suka haɗa tare da shi, sai suka ce muna ganin mun ga kai musulmi ne, kuma a ƙa'ida mu ma musulmi ne, bai dace mu kama, bai halatta ma mu kama musulmi a matsayin wato fursunan yaƙi. Saboda suka ce da shi, to amma mu baka zaɓi, za ka zauna tare da mu ko kuma a'a za ka koma ka ci gaba da wato zama da mutanenka, 'yan uwanka mutane, ka ci gaba da zama a garinku. Ya ce faktartul qafula ila ahali, sai na zaɓi wato komowa zuwa ahalina. Saboda haka ya ce sai suka dawo da ni da daddare, wato suka ajiye shi. An gane ko? Shikenan. To ya faɗi irin yadda yake mu'amala tare da su, sannan kuma da irin abincin da yake ci. Sai da Umar ya tambaye shi, ya faɗa masa. Yake cewa to bayan wannan lokacin ya dawo kuma sai ya samu cewa ga abin da ya faru akan wato matarsa. Malam ya ce wa fihi dalilin, ya ce a cikin wannan hadisin akwai dalili ala anna mazhaba Umar, haƙiƙa cewa mazhabin Sayyidina Umar, anna mar'atul mafqudi, cewa matar waɗanda wacce aka nemi mijinta aka rasa babu labarin sa, idan ta fice shekara 4 daga lokacin da ta ɗaga al'amarinta zuwa ga alƙali, to saboda haka za a sake ta, sannan kuma za a ce ta je ta yi ta kaba, wato ta mutuwa shekara abin nan wata 4 da kwana 10. Wannan shine abin da wato Malam Imam San'ani ya faɗa, Allah ya ƙara rahama gare shi. Ya ce wa qad zahaba ila hadha Maliku wa Ahmadu wa Ishaqu wa huwa ahadu qawlai ash-Shafi'i wa jama'atun min as-sahaba bi dalili fi'il Umar. Yake cewa wato a wannan mazhabin da ya faɗa na Sayyidina Umar, ya ce Sayyidina Imamu Malik, Allah ya ƙara rahama a gare shi, da Ahmad da Ishaqu, ya ce kuma ɗaya daga cikin ƙauli ne na Imamu Shafi'i, ya ce da jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa wacce aka rasa mijinta ba a san inda take ba, idan ta nemi al'amarinta a wajen alƙali, to alƙali ya ba ta dako na shekara 4, sannan bayan shekara 4 a iya sakin ta saki guda, sannan kuma a umarce ta da je ta yi wato idda wato ta mutuwa ta takaba kenan, wata 4 da kwana wato 10. Ya ce wa ahadu qawli ash-Shafi'i, yake cewa illa annaha la takhruju an zawjiyya hatta yasihha laha mautuhu, sai dai wato tana nan a matsayin matarsa har sai an tabbatar da wato cewa wato ya riga ya mutu. Wannan wa ahadu qawli ash-Shafi'i, wa ahadu qawli ash-Shafi'i, ya ce ɗaya daga cikin wato maganganun Imam Shafi'i shine cewa ita wato matar da mijinta ya mutu tana nan za ta zauna ta ci gaba da zama A matsayin matarsa har sai ta tabbatar da cewa ya mutu. Imam Shafi ya ce tunda auren da tabbas aka yi shi, to saurabuwan ma ba za a yi ba sai da tabbas. Tunda ba a tabbatar da ya mutu ba, tana nan a matsayin sa na matarsa. Su a wajensu suka ce masiba ce ta sauka a gare ta, saboda haka sai ta yi haƙuri da wannan bala'in da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan mata da shi, mijinta baya nan, sai ta jira har sai ta ga kuma abin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi. Wannan ƙaulin mafi yawancin malamai sun raunata shi, saboda a ciki akwai cutuwar ita matar, sannan kuma dalilin da aka kafa da shi ba dalili ne wanda yake ingantacce ba. Amma wannan asar ɗin na Sayyidina Umar ya tabbata da cewa Sayyidina Umar ya yi hukunci a kai, sannan kuma ya yi hukunci a kai a bisa wato yadda sahabbai da yawa suna nan, sannan kuma suka yi muwafaƙa da abin da shi Sayyidina Umar ɗin ya yi a kai. To malamai suna magana, shin wannan ijtihadi ne na Sayyidina Umar a bisa shari'a, ko kuwa a'a ba ijtihadi ba ne, wato hukunci ne? Idan an ce ijtihadi ne, bi ma'ana wato wannan abin da muka karanta ba hukunci ba ne sai suna Umar, shari'a ce. Duk matar da ta faru a kanta to haka shine hukuncinta. Idan kuwa an ce a'a hukunci ne, to hukunci shi ana duba da wanda ya zo da kuma wanda za a yi wa hukuncin. Misali, idan ya zama da cewa wanda ya ɓata ɗin nan mutum ne wanda yake shahararre, wanda ɓoyiwarsa da ɓatansa zai yi wahala a ce ba a san inda yake ba. Duk garin da ya je idan an ba za su iya cewa eh mun gawa ne, because sananne ne. Yanzu masalan ka ɗauki mutum a zamani kamar ka ce Mamman Shata, da yana da rai, shahararre ne, duk garin da ya shiga za a ce a'a wannan wane ne. To in ka samu kwatankwacinsa wanda yake da shahara irinsa, idan ya ɓata, in dai aka ce an yi bincike, an yi bincike ba a ji labarinsa ba a inda yake a kusa da nesa da kaza, ba wanda ya ji na labarinsa, za ka tabbatar da cewa ita lalle wannan watakila ta Allah ta kasance. Domin in ba haka ba, idan ya fita daga Kano, yana fita idan ya hanyar Rimin Gado, duk wanda ya gashi zai ce mun gawa ne. Idan ya shige nan ya tafi wajen hanyar Gwarzo, duk wanda ya zo zai ce mun gawa ne. Idan ya yi hanyar da yin aka tambaya za su ce eh wane ai ya shige mu lokaci kaza, za a faɗa domin shahararre ne. To ita idan irin wannan ta faru shi a kansa, shi ma za a ce shekara 4, ko kuwa a'a tunda shi wato an san cewa idan dai yana da rai za a iya ganewa saboda shahararsa, za a ce masalan to ta je ta ɗan dakata shekara 1 ko shekara 2 ko 'yan watanni a bincike a kai tukunna a gani. To idan hukunci ne ya halatta a yi haka, ya halatta a yi haka. Saɓanin wanda yake ba a san shi ba, wanda yake ba a san shi ba, ba a san kowa ya shi ba. Idan an zo ana tambayar mu jama'a da Allah kun ga mu, sai dai a ringa siffanta musu wani mutum mai kaza kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Kaga za a sha wahala wajen neman sa. Wataƙila ma yana garin da ake nema, wataƙila mutane ba su san shi ake nema ba. Saboda haka kaga shi wannan sai ya kai zuwa ga shekarun kenan da aka faɗa, ko kuwa idan hukunci ne ya halatta alƙali ya yi haka. Sannan idan fatawa ce, bi ma'ana idan shari'a ce, ijtihadi ne na shari'a, to shin wanda mijinta shekararsa 80 sai aka neme shi aka rasa, da wacce mijinta shekararsa 40 aka neme shi aka rasa, duk sai a yi musu hukunci iri ɗaya? Idan shari'a ce, an gane ko, sai su tafi duk hukunci guda ɗaya idan ijtihadi ne. Idan kuma a hukunci ne, a iya sabawa, domin watakila wannan daman an tsufa, ka gane ko, ana kan abu wani wancan watakila wallahu alam mutuwa ba a ce mata babba da yaro, amma watakila ana tunanin Akwai shekaru da yawa a tare da shi. To duk malamai wato sun tattauna wannan, amma dai abin da suka tafi shine wato cewa za a bashi shekara 4, za a bata shekara 4, sannan idan kuma wato ya ƙare sai a sake ta saki guda, sannan kuma ta je ta idda wato ta mutuwa ta kaba kenan. Idan ya dawo bayan ta yi wannan, mutuƙar bai aure ta yi aure ba, to huwa a haƙu biha, shi ya fi cancanta da ita, matarsa ce, ko da an ɗaura mata aure, ko da an ɗaura mata aure. Saboda haka matarsa ce. Idan ta dawo bayan ta riga ta tare da wani, to yana da zaɓi guda biyu: ko dai matarsa ta dawo a gare shi, ko kuma a'a, a bashi da ya bashi a bashi sadakin da wato ya bayar, shikenan. Amma a mazhabar Malikiya, idan wato an tare da ita, to shikenan, wannan matar ta riga ta zama ba tasa ba. Sai dai a mazhabar Malikiya akwai wato wani bayani da malamai suka yi na cewa shi wanda aka rasa kashi biyu ne. Akwai wanda an ji labarinsa kuma za a iya samo inda yake. To wanda aka ji labarinsa aka san za a iya samo inda yake, to wannan yana da wani bambanci akan daban a bisa wato hukuncinsa. Malam mai Askari, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa: idza ghaba az-zawju ghaibatan munqati'atan falam tu'lam hayatuhu falaha raf'u amriha ila al-hakimi, aw falam ta'lam hayatahu, ita kenan, falaha raf'u amriha ila al-hakimi fayu'ajjiluha 4 sinina, fa in ulima mawdi'uhu katabahu bil maji'i aw naqlaha aw at-talaqi, wa illa amaraha bi iddatil wafati wa ubihat lil azwaji. Yace idan mutum wato namiji ya zama da cewa yayi balaguro, ya zama da cewa balaguro wanda yake ba a san ma inda yake ba, ko kuma a'a ya bata batan ba a san da ina yake ba, ba a san yana da rai ko ba ya rai da rai ba, ya ce to matarsa ta iya daga al'amarinta, ta daga ƙara zuwa ga alƙali. Alƙali shi kuma ya bata da cewa ta je ta saurara, ta yi kirdado na shekara 4. Duk lokacin da aka san maudu'ahu, ina yake, an san wajen, to idan an gano inda yake, sai a yi masa ɗayan abubuwa guda uku, dole ya ɗauka. Sai a rubuta masa takarda, ko dai ka dawo gida, ko kuma ka ɗau matarka ka tafi da ita inda kake idan amintacce ne, ko kuma ka sake ta. Shikenan. Idan an riga an san inda yake kenan, an gano ina yake, an gano ina ya je ɓuya ko me yake yi a wani waje ya tafi, to sai a rubuta masa da cewa matarka tana nan tana jiranka, tana cutuwa, amma ta ɗaga al'amarinta zuwa alƙali. Saboda haka alƙali yana umartarka da ɗayan abubuwa guda uku: ko dai ka dawo gida ka zo ka zauna tare da iyalinka, ko kuma a'a ka sai mata tiket, a yi mata duk wani abu da za a yi ta tafi wajenka idan shi amintacce ne, ba matsala, cewa in san idan ta je ba zai zalunce ta ba, ba zai cuce ta ba, kuma addinin ta bai da matsala, sai a ce ta tafi zuwa gare shi. An gane ai. Ko kuma na uku shine idan ba zai dawo ba kuma ba zai kai ta zuwa gare shi ba, to ya rubuto da wato takarda ta saki, shikenan. Wannan ga mutumin da aka san inda yake kenan. To idan ko ba a san inda yake ba, to shikenan sai a ce shekara 4. Idan shekara 4 ta kare, shikenan sai a yi mata saki guda, sannan kuma sai a ce ta je ta idda ta wafati wa ubihat lil azwaji. Saboda haka wato a ce ta iya yin aure. Fa in zahara, mala ya ce duk lokacin da bai ya bayyana qabala nikahi ha, kafin ta yi aure, fa huwa ala nikahi, yana nan a matsayin cewa mijinta ne. Wa ba'dahu, idan kuwa bayan ta riga ta yi aure ya dawo, tafutu bidukhuli la bil aqdi alal asahi. Yace ta kubuce masa idan an tare da ita ba, amma ba tare bandan auren aure ba, a bisa zance mafi inganci.
Ya dawo gidansa, sai zo tarar da ana ta buɗe a ƙofar gida, sai ce lafiya, ya ta ake wa aure ko menene ba na nan? Sai aka ce a'a, ai matarka ake shiryawa za a kai ta wani gidan daban. Sai ce a to wannan labarin ku manta da shi, shiga ciki ya ce duk mutane su watse, shikenan ya ci gaba da noma, matarsa ce, babu wani abu. An gane ko? Yawwa. Ko kuma a'a, a ce ai yanzu aka tafi kai ta, shikenan zai tafi haccan ya je ya riko matarsa ya dawo tare da ita gida, matarsa ce. An gane ko? Amma idan aka ce da shi ai yau satin ta ɗaya da tarewa, to shikenan fatat bil dukhuli, ta riga ta zama matar wani. Alal asahi, in ji malam ya ce a bisa zance mafi inganci, zance mafi inganci. Wancan ɗayan akwai wanda malamai suka faɗa wanda cewa za a bata zaɓi, idan aka bata zaɓi, za a bashi zaɓi ko dai ya dawo da matarsa ko kuma a bashi a sadakinta. Wannan shine wancan ɗayan ƙaulin kenan. Wannan kuma na sayar da abin nan suna da mazhabar Malikiya shine da cewa za a bashi, wato in aka ɗaura aure in ya dawo kafin ta tare tana nan a matsayin matarsa, amma kuma idan wato ta tare an tare, to shi ta riga ta fita daga gare shi. To idan aka yi hukunci da cewa ya mutu, an sake ta, an ce ta yi ta kaba, shin za a raba gadansa ko kuwa ba za a raba gadansa ba? Za a raba gadansa. Za a ɗauka cewa a matsayin yana da rai. Hukuman an yi hukunci da bai da rai, amma a tabbatacce kuma ba za a yi hukunci akan yana nan, saboda haka ba za a raba gadansa ba har sai ya kai irin watakila duk irin abokanansa babu wanda yake da rai. Masalan shekara 90, wasu suka ce 70, wasu suka ce 80, 90. Idan aka kai shekara 90, musulmana ya kai shekara 90 da a duniya, an gane ko? To shi kenan sai a raba gadansa, domin watakila da wahala ya shige wannan lokacin, saboda haka sai a raba wato gadansa. Amma ɗan shekara 50, 60, suka ce duk wannan duk ba za a raba abin ba, za a dai a yi wannan hukuncin, amma dai za a bar komai nasa yana nan a matsayin wato yana nan, ba za a taɓa dukiyarsa ba a mai da ita dukiyar gado, tana nan har sai irin wannan lokacin. Idan lokacin ya yi, to shi kenan sai a wato raba ta a matsayin gado. To idan aka raba gadon kuma, bayan raban gadon shi kuma sai ya dawo fa, shi kuma ya za a yi kenan? Saboda haka sai a dawo da dukiyarsa, wanda ya karɓi dukiyarsa sai ya dawo da ita. An gane ko? Idan da wani ya karɓa sai ya ce to shikenan me ita ya dawo, duk ku dawo masa da kayayyakinsa, domin ai gado yana tabbata ne idan mutum ya riga ya mutu ko? To bai mutu ba, kuka yi hukunci da bai mutu, ya mutu, saboda haka sai ku dawo masa da kayansa. Idan ma ba gadonsa ba ne, gadon wani ne, shi ya cancance shi, amma saboda an yi hukunci da cewa ya mutu wani ya gada, saboda haka sai a ce to mai gadon ya dawo da wanka gaba shi kayansa. Masalan a ce yana da ɗan uwa wanda yake shaƙiƙi, sai ɗan uwan ya mutu ba mai gado, shi kuma wannan an yi hukunci a matsayin ya riga ya mutu, kaga da yana nan shi zai gaji ɗan uwansa ko? Saboda haka sai banfarsa ya zo ya gadi dukiyar, ko kuma ɗan uwansa la'abbi wanda suke uba ɗaya ya zo ya gaji dukiyar, kaga ai ga shaƙiƙi la'abi ba zai zo ba ko? Sai ya zo ya gada, shikenan yana ta abin nan da dukiya, sai gashi ya dawo. To shi ne sai a ce to gadon da kai na wane mai kayan ya riga ya zo, sai ka haɗo kayansa ka dawo masa da shi, domin nasa ne, gadansa ne, an zata ya mutu ne, don tun da yana nan ba za ka yi gado ba, saboda haka sai ka dawo wa da mai abu kayansa. Wannan ya yi.
Akan kala idan kamar da abu ko haja ne aka bashi kuma ya siyar ya yi amfani da kuɗin, babu shi zai zama bashi a kan shi kenan ko mai kaya ya
Tun da ba nasa ba ne, zai zama yake da suna ya biya shi mana. Idan abin da yake da kima, misali ne ya fayar da misalinsa, wanda yake da kima ya mayar da kimarsa. Sai dai kuma idan ba yadda ya iya, kwata-kwata baya da hali, to ya dan uwansa ne, sai ya haƙuri da abin da Ya faru ko shikenan. Amma ba ka ba, abin da za a iya mai da kwatankwacin sa ya mai da kwatankwacin sa, abin da za a bayar da za a biya kimarsa sai a biya kimarsa, shikenan. Ai ga mai shi ya riga wato ya zo. Wannan a aikace wani aboki na ke ce min kakansu haka ta faru da shi. Ya ce kakansu ya baro ƙasar Sudan, aka neme shi aka rasa, aka nema aka rasa, ba a san inda yake ba, ba a san inda yake ba kwata-kwata. Saboda haka ya shigo Najeriya, da ya shigo Najeriya ya tafi can ƙasar Mambila. Ƙasar Mambila ya je aure, shekara 18 yana nan a nan garin. Ɗansa ya zo daga can yana aiki a nan, Allah ya masa rahama, a Najeriya. Saboda wani ɗan wannan garin Mambila shi kuma ya kama hanya ya tafi, zai tafi irin tafiya da makanan da ake yi, ya kama hanya ya tafi, ya je garin su wannan ya zauna shekara 18 babu shi ba labarinsa. Amma ana cewa wani Allah sarki, Allah ya ji kansa, ai hotonsa ne wannan kaza kaza kaza. Yana gani sai ce, ah, wannan mutumin ana san shi. Sai ka ce ina ka san shi? Sai ce ai a garin mu yake a waje kaza. A garin ku a waje kaza? Eh. Ba sunansa kaza ba? Ba mutum mai ɗabi'a iri kaza ba, mai ɗabi'a iri kaza, mai ɗabi'a irin kaza. Suka ce shi ne. Ya ce wallahi yana garinmu. Yana garinku? Ya ce eh wallahi yana garinmu. Subhanallah. Saboda haka sai wani ɗaya daga cikin abu ya rubuto wannan ɗan uwan nasa da yake da ce kai an ce mahaifinmu yana nan, ka je ka bincika shi ka gani yana nan, an ce a waje kaza. Da labarin ya zo masa shi bai ɗauka da gaske ba ne, saboda haka mai mata shi ya tafi ya nemi mahaifinsa ba, sam sam bai ba, sam bai ba. Aka sake turo masa takarda, suka ji shuru dai. Saboda haka sai wani taso, su biyu suka taso suka zo suka same shi. Wanzu bai ce ta Allah wannan ce ku je nan magana, ya za a ce mutum yana nan wace, me zai kashi nan wajen? Wannan aka suka ce a'a, shi wanda ya faɗa ce ga inda yake, tashi mu tafi. Da ɗan uwan mutumin da ɗansa suka ɗauka suka tafi, suka je gari 1970s ba, ya ce suka hau mota suka tafi, suka je wannan garin. Eh, suka je, ce da suka je inda ya faɗa musu a inda yake, ya ce suna zuwa ba wanda Allah ya sa suka fara haɗa ido da shi sai shi. Wane? Ya ce wane, kana da rai? Ina nan, kai ma kana da rai? Shi ke suka runguma juna. A nan wajen har ya haifi yara da yawa, har ya haifi wasu yaran da yawa a nan wajen. Kuma ga girma ya zo, an girma, an girma sosai. Yake faɗa mu, ya ce wannan, ya ce shi kakansa haka ya faru da shi. Ya ce saboda haka har ma wasu daga cikin matansa sun yi aure. An gane ko? Wani daga cikin abubuwansa an na cewa a raba, ana cewa a bashi dai tukunna sai ɗan ƙara ɗan zuwa ɗan lokaci, because shekarun sun tafi da yawa. Ashe yana nan, yana nan, yana rayuwarsa a wani wajen. Saboda haka su suka yi ƙoƙari suka zo suka haɗa shi da 'ya'yansa da kaza da matarsa, suka haɗa su suka sake mayar da su can kuma wato inda yake. An gane? To saboda haka haka tana faruwa. Saboda haka abin ɗan adam na dukiya ba a raba ta, sai a batta a matsayin wato bai mutu ba har sai irin wannan lokacin ya. Idan aka shekara 90 da abin nan da haihuwa, to wataƙila da wahala a ce yana rayu. An gane ko? Da wahala a ce irin wannan yana rayu. To idan an kai wannan, malamai sa iya cewa wato araba wato gadansa. Idan ya dawo kuma matarsa in ba ta yi aure ba, shi ya fi cancanta tare da ita, ko da an ɗaura aure matuƙar ba ta tare ba. Idan ta tare kuma ta zama matar wani, kamar yadda wato mashhurin mazhabar wato Malikiya yake, kamar yadda malam ya faɗa alal asahi, a bisa zance mafi inganci. Wa an al-Mughira bin Shu'ba Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: imra'atul mafqudi imra'atuhu hatta ya'ti hal bayanu. Akhrajahu ad-Daruqutni bi isnadin da'if. Yake cewa an al-Mughira bin Shuba, an karbo daga Mughira dan Shuba radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Kala ya ce ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, imra'atul mafqudi, wato matar wanda aka rasa ba a san inda yake ba, ya ce imra'atu, matarsa ce, hatta ya ati hal bayanu, har sai bayani na tabbas ya zo mata akan cewa lallai wannan mutumin ya riga wato ya mutu. In ba haka ba tana nan wato a matsayinsa, a matsayinta na matarsa. Wannan hadisin, wato hadisin yana ƙarfafa ɗaya daga cikin maganar Imamu Shafi'i ne, wato da yake cewa matarsa tana nan a matsayin matarsa, za ta jira domin masiba ce ya sauka a tare da ita. Saboda haka ba za a yi mata hukunci da cewa ta yi shekara 4 ba sannan a sake ta ta yi aure. A'a, tana nan dai a matsayin cewa wato matarsa ce. Wannan shine abin da wato hadisin yake karfafawa. Amma wannan hadisin hadisi ne wato mai rauni, bai inganta ba, kamar yadda wato anan ma Ibn Hajar, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya ci cewa Daraqutni ya fitar da shi, amma hadisi ne da'ifi. Saboda shi yasa malamai ba sa gina hukunci a kansa, domin wato suna cewa yana da matsala a sanadinsa, sannan kuma hukuncinsa ma shadhi ne, kamar yadda Ibn Usaimin, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake faɗa a cikin sharhun Ibn abin nan Bulugul Maram nasa, Fatahu Dhul Jalal, da cewa wannan hadisin hadisi ne wanda yake bai inganta ba ta ɓangaren sanadi, sannan kuma ta ɓangaren mataninsa ma shadhi ne, wato kaga ta ɓangare guda biyu kenan. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: la yabitanna rajulun inda imra'atin illa an yakuna nakihan aw dha mahramin. Malam ya ce wa an Jabir, an karɓo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya ƙare yadda a gare shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la yabitanna rajulun, kada wani mutum ya kwana, inda mra'atin, a wajen wata mace, illa an ya kuna nakihan, sai dai idan mijinta ne, au za maharamin, ko kuma a'a zu maharaminta ne, mana maharaminta ne. In ba maharaminta ba ko kuma mijinta, to kada wani ya kwana a wajen wata mata. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin me yasa malam ya kawo shi a cikin tsakiyar babun da yake magana akan idda ta saki da kuma wato idda ta mutuwa ta kaba kenan, da magana akan istibra'i? Me yasa malam ya kawo shi? Kamar idan ka kalla zaka ga cewa ba a wajensa yake ba kenan ko? Suka ce dalilin da yasa malam ya kawo shi saboda me? Saboda watakila wata a sake ta, tana da buƙatar ta yi idda, amma inda take ciki tana tsoron kuma wajen, to sai a buƙaci wani namiji ya je ya zauna tare da ita. To namijin da zai zauna tare da ita dole ya zama ko mijinta ko kuma maharaminta. To amma wani zai iya cewa, a ya mijinta bayan ya riga ya sake ta? Eh, zai iya yiwa idan saki ne wanda yake akwai kome a cikinsa. Ai ko da mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, za ta yi idda, ana ƙirga ta a matsayin menene? A matsayin matarsa ce a shari'anci. Idan a wannan lokacin da take idda ba ta gama ba, shi ya mutu, za ta gaje shi. Idan ita ma ta mutu, shi ma zai gaje ta. Kaga matsayin matarsa take a shari'anci. Zai shiga gidan, an gane ko? Wataƙila za ta dafa abinci ma ya ci, amma dai abin da ba za su yi ba shine ba za su keɓance tare da ita ba, sai dai idan ya ce ya mayar da ita, sai dai idan ya ce ya mayar da ita. An gane ko? Shine kawai abin da malamai suka ce ba zai yi ba. Amma a matsayinsa ta matarsa za su iya kwana guda ɗaya ɗaki abin nan waje ɗaya, An gane ko, gida ɗaya, a matsayin cewa ya sake ta kuma tana yin idda, matuƙar idda akwai kome. Amma idan idda ta zama cewa babu kome a cikinta, to shi ma kaga ya zama ajnabi anha. Saboda haka shi ma ba zai je ya kwana a gidan ba kenan. Saboda haka idan za ta yi idda a gidan, sai da shi ya fita, an gane ko, ya batta, ko kuma inda take idda shi kuma wato ba zai shiga ba. An gane ai. To idan wani zai zauna a wajenta, sai wanda yake maharaminta ko kuma wato mijinta. Haka idan mijinta mutuwa yi, tana da buƙatar ta yi takaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta yi takaba a inda take, ta yi takaba a inda take. To a nan wajen da za ta yi takaba ɗin nan, sai zama da cewa babu namiji wanda yake za a nutsu a da cewa gidan babu wata matsala. To kaga ana da buƙatar keme kenan, ana da buƙatar namiji ya je wato ya zauna. To wanda zai zauna ɗin nan wato dole ya zama da cewa maharaminta ne. Wane ne maharami? Shine dukkan wanda wato a shari'ance ba zai auri mace ba, a shari'ance ba zai aure ta ba saboda nasaba ko kuma saboda wato shayarwa, an gane ko, ba zai aure ta ba. To saboda haka wannan ta zama wato a maharamansa, ko saboda musahara, masalan abin nan ɗin uwan matarsa ce, an gane ko, irin haka. To duk waɗannan abubuwan shine abin da ake ce masa maharami. To maharami, an gane ko, idan an ce wannan maharaminta ne, shine wanda shari'ance ba zai aure ta ba. To wannan shine zai iya zama tare da ita ya kwana, wato su kwana a gida ɗaya tare da shi da ita, ba wai a ɗaki ɗaya ba, su kwana a gida ɗaya tare da wato shi da ita. Saboda haka kuma shine shari'a ta ce babu komai idan ya keɓanta da ita. Amma duk wani wanda yake ba mijinta ba, ba muharraminta ba, shari'a ta hana keɓancewa tsakaninsa da shi da wato ita. Wannan hadisin yana maimaituwa da yawa. Idan ban manta ba, a cikin babin hajji ma malam ya kawo shi bayan ya yi magana akan abin da ya shafi aikin hajji, saboda kar ya zama da cewa a lokacin tafiya aikin hajji a tafi tsakanin maza da mata su tafi ba tare da wato irin wannan abu nan muharrami ba, ko kuma ya zama da cewa tafiyar da mata da maza suna zaune waje guda ɗaya wanda shari'a ta hana. Duk malam ya kawo irin wannan abin nan a baya. Hadisi yana da fa'ida da yawa, domin hadisi ne wanda yake wato sanya ƙa'ida ta zamantakewa tsakanin mace da namijin da ba wato da macen da ba tasa ba, kuma ba wato shi ba muharraminta ba ne. Sannan kuma yana nuna mana cewa a shari'a abin da ake nema shine kullum kada ka je wajen da yake akwai shubaha a ciki. Kai ƙoƙari ka nesanta kanka da duk inda mawatsin shubaha take. Ita lalata a cikin Alkur'ani ba Allah ce kada ku aikata ta ba. Allah ce ya wala taqribu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusance ta, ba wai kada ku aikata ta ba, a'a, kada ku kusance ta. Saboda dukkan wani aiki, wani abu da zai kai zuwa kusance ta, to ka sanya tsakanin kai da shi akwai shamaki wanda yake mai nisa. Karka keɓanta da matar da ba taka ba. Kada ka je ka zauna ka ce a aini ba da matsala insha Allah babu wani abu. Kada ka yi wannan, kada ka ɗaukar wa kanka wannan, kada ka yi wannan. Shedan yana gudanya a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikinsa. Kuma kamar yadda Bahaushe ke faɗawa, zuciya ba ta da ƙashi. An gane ko? Kuma shedan ba rago ba ne. Shedan ba rago ba ne, baya gajiyawa. Saboda haka baka san irin abin da zai jefa ka a kai ba, ko ita ya jefa ta a kai, ko ita ta zo ma da shi, ko kai ka zo mata tare da shi. Saboda haka kada kai wannan, ku zauna waje ɗaya da mace ku kwana, ko kuma a'a ku keɓanta da ita. Shari'a duk ta hana wannan. Ibn Hazm, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yana daga cikin manyan malamai waɗanda suke masu tsarki, waɗanda suke masu wato taƙwa da kuma kamanta daidai da kuma ƙoƙarin tsayawa akan nassi da kuma ƙoƙarin wato bin shari'a yadda take sau da ƙafa. Ibn Hazm yake faɗa a kansa, ya ce baya bari koyaya, duk yadda ya kai da sabo da mace, duk yadda ya kai da yadda suka tashi tare, Da abu tare, mutukar ba muharramarsa ba, mutukar kaza kaza, ce shi baya bari ma su zauna waje guda ko su haɗa a waje kaza, shi kaɗai ce baya yi. Har wata rana wanda yake cewa da shi, ka fiye tsoro da yawa. Sai ce turban lafiya a bita shekara. Ya ce kada ka yi da cewa kai mai imani ne, kar ka yi da cewa kai kaza ne, sai Allah ya jarrabe ka da abin da ya fi ƙarfinka. Saboda haka Allah ya ce kada ka yi, to yi ƙoƙari ka sanya wato shamaki tsakanin kai da wannan abin, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya baka wato kariya. Tare da haka yake cewa Allah ya riga ya sani, a cikin littafinsa Ɗaukul Hamama ya faɗi wannan, ya ce tun da yake a duniya bai taɓa kwanci ta zugensa ba akan haramun, bai taɓa ba. Ya ce amma yana tsoron al'amarin wato mace a ce ga ta kaza ko ya ma'amala da ita ko wani abu ce nan. Saboda haka kada mutum ya takin ɗin irin wannan abin garanti, shikenan sai ya ce da kai ya babu komai, ai babu wani abu, bari mu je shikenan ni sai in kwana tare da ita ko in zauna inda take. A'a, kada kai wannan. Shari'a ta hana wannan saboda ka kyare imaninka, ka kare mutuncinka. A cikin Ɗaukul Hamama, Allah ya ƙara rahama gare shi, yake faɗar wani mutum yake cewa aikin hajji aka tafi, aka je aka dawo. Da aka je aikin hajji aka je aka dawo a jirgin ruwa daga watakila Maghrib ne zuwa ƙasar Andalus, Spain kenan, kan wannan tekun. Yago e yake ce akan wannan abin, ya ce akwai wani mutum, ya ce a cikin waɗanda suke ma'aikata jirgin ruwan, ya ce wata tsohuwa take faɗa masa, take cewa duk matan da suka tafi suka yi aikin hajji, ya ce babu wanda mai ma'amala tare da ita ba. Ta ce sai ita kadai. Ta ce da daddare idan sun yi bacci sai ya zo sai ya ƙoƙari sai ya taɓa wata, sai ya ja ta, sai ya tsirara. Saboda haka sai ya ma'amala tare da ita. Ta ce duk matan nan sun kai wajen 10, ta ce gaba ɗaya su cikinsu ba wacce bai ma'amala da ita ba, ta ce sai ita. Ta ce to ita ma ranar da ta shirya masa da cewa ranar idan ya zo wajenta ita kuma za ta gama da shi, ta ajiye wuka, idan ya zo sai ta yanke al'aurar tasa. Ta ce da ya zo ita kuma da ta samu daman yin haka, ita kuma sai shaidan ya tsaya mata shan sha'awar abin da ta riƙe. Saboda haka ita ma kuma sai da ya lalata ta ita, sai da ya lalata ta ita. Ibn Hazm ya rawaito wannan a cikin littafin Sadaqul Hamama. Saboda haka duk inda aka ce ai nesa nesa ɗin nan, to fasuhukan fasuhukan yi nesa shine wato akrabu littaqwa, ƙoƙarin kwatanta daidai da kuma tsoron Ubangiji maɗaukakin sarki. Amma kar ka ɗauka cewa kai wai kai kana tsoron Allah ko kai ai kai kullum ƙoƙarin ka kana kan daidai da kada kai wannan. Dace ne da Ubangiji maɗaukakin sarki kai ta ne da Allah ya nisanta ka da abin da yake ba daidai ba, domin idan aka jarrabe ka watakila da abin da ya fi ƙarfin sai ka kai ma ka faɗa cikin wannan abin. Allah ka tsare mu. Malaki cewa fil hadis dalilun ala annaha tuhramul khulwatu bil ajnabiyya. Yake cewa wannan hadisin wato dalili ne a bisa cewa an haramta wato kadaita da macen da ba mutum ba da ba ta abu ne, kadaita mutum ya kadaita da matar da ba tasa ba. Yace wa annahu yabahu lahu al-khulwa bil mahrami. Yake cewa kuma ya halatta wato mutum wato ya kadaita da mace amma idan ta zama wato muharramarsa ce. Wannan shine abin da wato malamai suka faɗa akan wannan hukuncin wannan hadisin. Insha Allah subhanahu wataala kamar lokaci ya abin nan ko yau wato sai mu dakata a nan wajen. Abin da muka faɗa daidai Allah karɓa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Na cikin darasi, tambayan a wajen darasi ne malam. Guda ɗaya shi ne malam, yaya matsayin mutumin da shi ya yi aure, kamar yadda yanzu ka yi magana wannan. Ya yi, yana da aure kamar na wannan da faru da su. Yana da aure amma kuma.
Gane ba.
Wannan da ya aure a nan kuma yana da mata har da yara a can malam. To matan can ai kamar an cire tsammaninsa. Har an ce ma ɗansa gashi nan nan ɗan yaƙi aka sake ce gashi ya ƙara tafiya.
Eh. Eh. Eh eh.
Ya nuna kamar sun cire tsammani ne mana maybe wataƙila matan ko da ina jin ko sun yi
Ƙwarai da gaske. Wasu daga cikinsu, ɗaya daga cikinsu ma ta yi aure, ƙwarai ko da gaske. Ɗaya daga cikinsu, su biyu ne, ɗaya daga cikinsu ta yi aure. Ƙwarai da gaske aka yi faɗa mu.
To yanzu ita wanda ba ta auren ba.
A ta wata ba ta yi aure ba shikenan mijinta ya dawo, ai shikenan tana nan a matsayin babban matarsa, wata ita tana nan riƙe da suna, tana nan tare da 'ya'yansa da 'ya'yanta a cikin gidansa. Shikenan ya dawo uba abin nan miji ya dawo, shikenan ci gaba da abin nan. Wacce kuwa shikenan ta riga ta tafi. Yana alal asahi na cikin mazhabar Malikiya na.
Sai tambaya na biyu ma. Eh, akan kasuwa ne. Kamar da 'yan kasuwa suke zuwa kasuwa, wannan ya karɓa kuma ya je shagon wannan ya sai da kaya, wannan ya karɓa ya yi shagon wannan ya sai da kaya. To sai ka je shagon mutum za ka sayi kaya. Sai ya ce maka yana sai da wannan kayan 3,000.
Yana sayar da shi?
3,000.
Eh.
Amma zai sayar maka 2,500. To kai kuma dama an tura ka ne ka sayi kayan. Sai ce zai sayar ma kayan 2,500. Sai kai kuma ka ƙara naka.
Akwai wani abu, kai ɗan kasuwa ne, kasuwanci kake ko ba kasuwanci kake ba? Idan kai ɗan kasuwa ne wanda daman yake baka kuɗin ba sautu ya baka ba, a'a siya zai a wajenka, ka gane ko? Shikenan gashi. To wannan ko da baka da kayan, tunda kai ɗan kasuwa ne kuma kana siya, ya siya a wajenka, dama kuma kana kasuwancin, idan ya baka naira 3,000 ko da 2,000 ka zo ka siye shi, haka kake sayarwa, haka ake sayarwa, wannan abin babu kuma tare da kai. Idan kai ɗan kasuwa ne kuma kana sana'ar, kuma shi ma a matsayin haka ya baka na siya, ka gane ko? Shikenan. Amma idan aiken ka yi a matsayin sayo min, ka gane ko? To shikenan wannan abin da ka siya shi zaka faɗa masa, shi kuma sai baka wahalhalinka da kai ya biya ka, an gane ko? Idan shi wannan so yake mai wani abu, shikenan sai ce na siyar da shi abin da muke siyar da shi kaza, amma kai kuma saboda ka zo ka siya ga wani abu na baka a waje nan, wannan wani abu ne kenan shi ya baka, ka gane ko? Amma a ce ke da suna gashi wannan abin an ake ka a siyo, sai a ce 2,500 ake siya kuma an yi ragi, to abin da aka faɗa ma shi nan domin kai shine abin da ake ce masa uqudul istimal, ka gane ko? Ai sautu aka baka ko? Sautu da aka baka ai kai amintacce ne ko? Tunda kai amintacce ne, abin da aka faɗa ɗin nan shi zaka yi. Amma shi wanda ya sa ka aikin, ai ake da suna, ai fasto ba zai ci kaya ba ko? In ji abin nan suna faɗar abu ko? Ai sai ka yayi duba ya gani, kai kuma da kuɗin motarka da kuɗin abubuwanka da kai da wahalhalinka, sai ya gani to me ya dace, shi kenan sai ce to wani ka dawo, na gode ƙwarai da gaske, gashi ma watakila har an samu sauƙi akan yadda nake sayawa, kai ma ga wannan, haka ya dace. Na'am.
So shi mai shagon ya ma kyauta za ka karɓa ba.
A ba laifi mana, shi yake da suna a matsayin ka sana abin nan yana so ya gyara kwastoma, ya baka ya ce in wannan shikenan.
Abin da
Eh. An gane, amma abin da aka siya ɗin nan shi zaka faɗa masa.
Amma abin da
Yawwa, an gane ko? Abin da aka siya ɗin nan shi zaka faɗa masa, ka je ka kai masa.
Akar makalla, kamar wanda suke shago haka kusa da kusa. Customers ya zo ga irin kayan da yake so.
Eh.
Sai suka yi ciniki amma babu kaya a shagonsa, zai karɓo a wajen wancan. Wancan kuma farashin zai
Ai shi ne aka faɗa muku, wannan shi ne abin da malamai suka yi da shi, da aka ce la tabi ma laisa indaka, sai malamai suka yi istisna'i akan irin waɗannan abubuwan. A ciki akwai murabaha, an gane ko? A ciki akwai irin wannan da muka faɗa, kai ya zama na cewa kana kasuwancin abin, kana sayar da shi, naka ne. Yanzu masalan Malam Sani yana sai da omo, yana sai da barkono da kaza da kaza da kaza ko, sai na zo sai ce babu shi a wajensa, sai ce ina son kwano 10 na barkono, sai ce eh, abin da za mu sayan zan sayar na sayar ma da shi naira 1,800 takwas. Shikenan sai na ɗauko Malam Sani 1,800 na bashi, shi babu shi, sai ya buga kekensa ya je inda yake karɓo sararsa, sai je ɗauko ya kawo. Kuma yake da suna a ciki, dama suka na asa ce, kasuwancinsa ce, ka gane ko? Amma yanzu matsalan ba abin da ba kasuwancinsa ba, Sai kuma yanzu shi kuma sai ya karɓa shi kuma ma da shari'a ba ta yarda da wannan ba, saboda ai za a iya faɗa cikin garari. An gane ko? Ya siyan ma da abin ajiye kuma a samu matsala akan abin. Ajiye a ce da shi ya siyan ma 1,500, a ce ai 3,000 ake sayarwa, ko kuma ka ce kana jiran ya kawo ma abin da ka siya ne, domin da ya riga ya siyan ma, ka siya ka ba da kuɗi ko? To saboda ka ga nan malamai suka ce bai halatta ba. Amma dai wancan haka idan daman ka ɗabi'arsa ne ɗan kasuwa ce yana yi, to wannan babu laifi a ciki. Ku gane wancan wanda ake faɗa sautu ne. Shi sautu idan aka ce da kai an baka sautu, yana daga cikin abin da malamai suke cewa uqudul isti'mal. Saboda abin da aka ce da kai ka yi shi za ka yi. Shi wanda ya ake ka shi zai ƙoƙari ya baka abin da yawa, an gane ko, na wahalar ka da kuma abin da ɗinka, ai ka tafi da kuɗin motarka da kuɗin abincinka da ɗan wani abu, ai ya ƙoƙari ya duba ma wannan ko? Ai kai ma ka bar al'amuranka ne ka tafi yi masa, neman masa duniyarsa ko abin da shi ma zai samu wani abu, ai shi ma sai ya duba ka kuma kai ma me zaka fa'idanta a ciki yema. An gane ai. Allahu a'lam. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أبدا أبدا. اللهم صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yi mana sutura duniya da lahira, Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah muke cikin tashin hankali da kunci da rashin zaman lafiya da tsadar kayan masarufi da kama mutane da neman kuɗin fansa da kashe-kashe, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu. Abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganinsa, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka sa mu fi ƙarfinsa. Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu. Iyayenmu, ƴan uwanmu, ƙannanmu, yayyenmu, abokan arzikan, malamanmu, kakanninmu, kakannin kakanninmu da suka bata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Dan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka cika mana da imani. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da ita, Allah ka inganta mana ita, Allah ka samu bika da ita, Allah ka samu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka samu mutu akan daidai, Allah ka samu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka samu mutu akan daidai, Allah ka samu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka samu mutu akan daidai. Allah ka nisanta mu da dukkanin alfawashi ma zahara min hawa fadana. Allah ka nisanta mu daga dukkan zunubai sagira hawa kabira ha. Allah kar ka jarrabe mu da sabanka, Allah kar ka jarrabe mu da sabanka, Allah kar ka jarrabe mu da sabanka. Allah ka tsare imanin mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare addinin mu. Allah ka tsare imanin mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare addinin mu. Allah ka tsare imanin mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare addinin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، واجعل خير أيامنا من لقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنى ليس بعده فقر، وأمنا ليس بعده خوف، وسعادة ليس بعدها شقاء. تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت اصرف عنا ذا إنك على كل شيء قدير. تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت اصرف عنا ذا إنك على كل شيء قدير. تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت اصرف عنا ذا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.